Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Insha Allah yau za mu je mu nuna muku yadda za ku je ku buɗe PayPal account. Wato PayPal account shine wanda za ka yi haɗin gwiwa da Paga, ka je ka buɗe PayPal account. Kamar yadda kuke gani, yanzu muna cikin already PayPal, muna cikin Paga account. Wato shi Paga account, account ne na Nigeria, kamar irin wallet ne na Nigeria, amma ya bambanta da irin su OPay, su Moniepoint, su PalmPay, duk ya bambanta da wa'annan. Shi wannan an yi shi ne musamman domin masu international business, musamman ko masu online business, wanda za ka je ka yi haɗaka da Paga account, ka je ka buɗe account na dala ko kuma US account. Kamar yadda kuke gani, yanzu muna kan Paga account ɗinmu. Sai mu je mu ga ake linking ɗin nan, ya za ka yi linking ka buɗe account na dollars da Paga kuma ko ka buɗe US account. Kamar yadda kuke gani a nan sama, ga wani guri nan ɗin nan, gashi na an sa NGN account. Wato muna kan NGN account, muna kan account na Nigeria a cikin Paga kenan. To idan muna so mu linking, mu ƙara buɗe wani account ɗin a cikin sa, amma ya zamto dollars account wanda za mu iya karɓar duk wani kuɗi daga ko ina, mu buɗe PayPal account mu yi linking ɗinsa da Paga, wanda ba zai ba mu wahala ba. In aka ce single ɗin PayPal account ɗin za a buɗe, hakan zai ba mu wahala. Shi yasa muka kawo wannan hanya wacce za mu yi linking ɗinta da Paga, wanda gaskiya majority masu online business, mai musamman masu international haka business wanda ya shafi duniya, suke harka da dollars, Europe, sun fi amfani da wannan hanyar matuƙa domin kuɗin su ya fi zuwa cikin sauri kuma babu wahalar verification. Yanzu PayPal account ɗin ka ce za ka buɗe shi, akwai verification mai wahala, akwai tsaure-tsaure gaskiya mai dama. To ana har US account za ka iya buɗe. Bayan ka buɗe PayPal account, za ka iya buɗe US account, amma ba yanzu ba buɗe US account ne ya kama ba. Ba zai mu ga za mu buɗe wannan PayPal account ɗin nan. You see, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito, ga NGN account, ga kuma United States dollars account, US account, like this. See, ga NG account, ga shi United States dollars account, ga kuma PayPal account. Ga PayPal account, wanda mu PayPal account za mu buɗe, ba ruwanmu da US account ɗin nan, ba ruwanmu da USD account ɗin nan, yanzu ba shi za mu buɗe ba. Ya fito da mu, da yake mun daɗe a ciki. Bari mu koma ta cikin Paga. Shine za ka iya buɗe waɗannan cikin sauƙi, za ka buɗe su kamar yadda kuke gani. Kun ga US, US in ka ce za ka buɗe shi, akwai wasu document wanda ake buƙata. Kurin kana zuwa, in dai US za ka buɗe, akwai document wanda gaskiya za su yi ma wahala. To ba shi ya kama ba, amma shi ma zan taɓa shi don ku gani. Kuna zuwa, kurin za ka danna wannan plus ɗin, gashi nan zai ce ma continue. Bayan ka yi confirming, sai kai continue. To amma ba shi ya kama ba, mu koma can. Gashi nan, ok, ya buɗe mana. To bari mu gani. To sai mu je PayPal account, sai mu danna PayPal account. Gashi nan mun zo PayPal account. Gashi nan suka ce ma, daga nan za ka fahimci me suke nufi. Gashi nan sun ce, see, wannan tutorial ne suna gaya ma, tutorial ne, ba ruwanmu da shi. Kun ga ya ce mana receiving money global use PayPal account.
You see your name, phone number, and email already filled.
To see,
Please include your date of birth so we confirm it's really
look at, gashi nan connect PayPal.
If you're new to PayPal, you Six-digit OTP on your registered phone number.
Connect PayPal. You see? Sai kai connect. Gashi nan muna connecting. See, yana tafiya na processing. Gashi nan login in with PayPal. To already ni da yake na riga na buɗe, ina da shi, to shi yasa zai ce min in login. Amma bari in gwada, taɓa buɗe wani tso, ba zan sa sabon ba. Bari in gwada haka maga. Yawa, in kai ne sign up za ka yi, in kai sign up ma za ka gani. Dan in gani. Login. Please check in test and try again. To mu je sign up. Look at, idan kai ne sign up za ka yi, ba ruwanka da login, sign up.
Network shi ne network. Yawwa, kun ga mun yi sign up da to mun yi sign up. To ga requirement ɗin kuɗin da ake nema, mun yi sign up. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka zo nan, gashi nan Nigeria, ka zaɓi kai ka zaɓi country, sai ka zaɓi ƙasar da Nigeria. Shi Nigeria, Khalil Adamu. Ka tabbata duk sunan da zaka sa, make sure a ce sunan yayi daidai da na kan NIN number ka da na BVN ɗinka. Sai date of birth, day 16. Yana Paga yana da ɗan yana fito da mu ne matsalar. Maybe zai tashe mu a inda muka tsaya. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sai date of birth, 16 ga watan 9, misali 1999. Mu phone number sun sa mana address na biyu idan kana so, first 7 702, sorry, 2, shikenan. Kano next. Abin ba shi da wahala ba, za su tura OTP a lamba. Wani zubin OTP yana ɗaukar lokaci, amma idan ya ɗauki lokaci daga nan ba wani abu za ka yi mai wahala ba wanda zai wuce. Za ka yi verification na hoton fuskar ka, ka yi verification na hoton fuskar ka, sai ka yi scanning na NIN number plastic ko kuma na takardar sa, ka yi scanning ɗinsa front and back, gaba da gaba da bayan da sai ka yi scanning ɗinsa, shikenan. Kana yin wannan, shikenan. Sai face verification, za ka yi face verification, shikenan, babu wahala, ka gama. In dai bayanan ka sun yi daidai, shikenan, baka da wata matsala. Idan kuna da tambaya, sai ku yi mana ita a comment section. Ga link nan na WhatsApp ɗinmu wanda za ku iya shiga group ɗinmu na Online Business School. Mun ajiye link na group ɗin a description, sai ku duba, ku yi subscribe, ku yi like, ku yi comment, kar ku manta. Hakan ne zai ba mu damar kawo muku sababbin shirye-shiryenmu idan mun yi, mu ɗora muku a YouTube channel ɗinmu kuma su same ku cikin sauƙi.